Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Allah saka mai da alkhairi, yake wani alliances da yayi, ya ce samarin nan, matasan nan fa, inda za ku haɗa kanku iya ku matasa a Najeriya, babu gwamnatin da ba za ku iya juya ta ba, ba ƙone-ƙone, babu zubar da jini, ba komai. Ƙuri'ar ku kawai miliyan 1, ƙuri'a miliyan 1 za ta iya kada kowane shugaba ne. Kowace jiha a samu misalin a samu mutum 100,000 kaza, 100,000 kaza, 100,000 kaza, 100,000 kaza a jihohinmu nan. A samu samarin da za su tsaya su ce su wane suka zaɓa, shi wane suke so, nan da nan zai ci zaɓe. To amma ba a gane wannan karatun. Yanzu dai za a yi ta yi, idan an zo zaɓe kuma kowa mantawa yake. Da haka har yanzu muna da option ne guda biyu: mu koma ga Allah, mu yi ta gaya wa Allah, don shi ne ya fi kowa tausayi da jin ƙai, sannan kuma mu gyara siyasanmu. Lalle sai mun gyara siyasanmu, sai mun zama masu yin siyasa mai yanci, ba masu yin siyasa ta kwaɗayi, siyasa ta neman kuɗi, siyasa ta rashin manufa ba. Kuma shugabanninmu su ji tsoron Allah. Wahala kam ba sai an yi sharhi ba yanzu ma, ba malami ma ba sai an yi wani wa'azi ba. Ai ba a buƙatar wani dogon wa'azi, ai kawai kowa jikinsa yana gaya masa. Fatanmu Allah ya yi. Wani yake gaya mun kwanan nan, ya ce buhun shinkafa fa 90,000 ta gida, ba fa ta waje ba. Malam, abubuwa sai ɓallewa suke ta yi, shiru kake ji ana ta nukurkusa kuma ba mai magana.